Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi na marubuciya Binta Umar Abbali. Kashi na 21. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. To shi ma Abba Abbas ɗin a nashi ɓangaren bai wani damu ba don ganin bata zo ɗakin nasa ba. Sai kawai ya yi shirin kwanciya bacci kamar yadda ya saba. Ya fito daga ɗakin nasa ya nufi na Halisa ya tarar da ita tana bacci. Don bayan ta ci abincin da ya siyo musu kwanciya ta yi bacci ya ɗauke ta. Ko sallar magariba da isha'i ba ta yi ba. Tashin ta ya yi ya tambaye ta shin ta sha magani, ta ce ta sha. Sai ya mata sallama ya fita daga ɗakin. A maimakon ta tashi ta je ta yi alwala tunda dai akwai sauran lokaci, sai kawai ta koma ta kwanta. Da ƙudurin gobe sai ta haɗa sallolin gabaki ɗaya ta rama lokaci ɗaya. Sai ka ce wacce ranta yake hannunta. Ɗakin yaran ya nufa ya tarar da su sun kashe fitila, sai ya kunna wayarsa yana haska su. Ganin ta kwance kan gadon Musaddiq tana bacci, shi yana ƙasa, sai ran shi ya ɓaci. Wannan ai abin kunya ne ta saukar da yaro daga makwancinsa ita ta kwanta. Ina fatan ba ku manta da mutumin naku ba a gurin son 'ya'ya. Kasa haƙuri ya kawai ya shiga tashinta, ta miƙe zaune da sauri tana kallon sa. Fuskar ta ya haska sosai ya ce, "Sauko ki bashi gurinsa ya kwanta." Ba ta yi musu ba ta sauka daga gadon ta tsaya a gefe. Ya sanya hannu ya cicciɓi yaron ya kwantar da shi a gadon ya rufe shi da bargo. Ya tsaya kansa ya musu addu'a duk tana tsaye tana kallon sa. Ya nufi gadajen sauran 'ya'yansa su ma ya musu addu'a. Ya nufi ƙofar fita daga ɗakin. Ta dinga jin zuciyarta na wani irin tafarfasa. Ita ma ai haifarta aka yi da zai dinga nuna mata 'ya'yansa masu daraja ne. Ta ji kamar ta fitar masa daga gidan don a rayuwarta ta tsani wulaƙanci da tozarci. Dab da zai fita ya ga ledar take away ɗinta. Ya tsaya yana dubawa, alamu sun nuna yadda take haka take ba a taɓa ba. Komai na ciki ba. Domin ya gaskata ya sa ya sunkuya ya ɗauki ledar yana dubawa, ai kuwa babu abin da ta ci a ciki. Juyawa yana sake haska ta da hasken wayarsa ya ce, "Me yasa baki ci abinci ba?" Kai tsaye ta ce, "Ba na jin yunwa." Jim ya yi yana nazarin maganarta, ya san ƙarya take yi kawai ta yi fushi ne saboda ya mata faɗa. Ya ce, "Sabida kin yi laifi an yi miki faɗa shi ne za ki yi wa kanki horo da yunwa?" Shiru tai ba tare da ta tanka masa ba. Ganin ta ƙi cewa komai ya sa ya girgiza kanshi ya kama hanya ya fita daga ɗakin. Ya san dai yunwa ba kanwar lasa ba ce. Lokacin da za ta nemi abincin babu wanda zai sani. Shi dai ya sauke nauyin da ke kansa. Ko da ya shiga ɗakin nasa bai sa key a ƙofar ba, barin ta yi a buɗe. Wai ko za ta shigo ta kwanta. Gajiya ya yi da jiran shigowar ta ɗakin bacci. Gajiya ya yi da jiran shigowar ta ɗakin bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Da safe yaran suka tashi cikin walwala da farin ciki. Naja'atu kuwa kwana ta cikin ƙunci da takurewar zuciya. Kafin ma ta yi bacci sai da ta ci kukan da ta ƙoshi sannan. Dalilin kukan da ta yi ya sa ta tashi da jan ido. Musaddiq yaron da ya damu da ita sosai shi ne ya dame ta da tambayar me ya sami idon ta ya ja. Ta ce masa ciwo yake mata. Yaron ya yarda da maganar da ta faɗa, ita kuwa Saddiƙa jin ta kawai ta yi da kunne. Ta riga ta gane kuka ne ya mayar mata da ido kamar jan gauta. Tana cikin taimakawa Musaddiq gurin sanya takalminsa ya shigo ɗakin. Yana sanye da jallabiya baƙa mai yankakken hannu. As usual hannunsa da ƙaramin carbi yana ja. Yaran suka shiga rige-rigen gaishe shi, ya dinga amsawa cikin sakin fuska da kulawa. Kanta a ƙasa ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Ina kwana?" Ya amsa lokacin da yake ƙoƙarin fita daga ɗaki. Yaran ne suka biyo bayansa kai tsaye suka nufi dining domin karyawa, sai dai me, babu komai a kan dining ɗin. Abin ya ba shi mamaki sosai. Ya kalli Saddiƙa ya ce, "Ba ku haɗa break ba ne?" Ta ce, "Ai ba mu tashi da wuri ba shi ya sa." Shiru ya takaici kamar ya sa zuciyarsa ta buga. Ya ce, "Yi maza ki je ki dafa muku indomi kafin Salim ɗin ya zo." Da sauri ta nufi kicin ɗin, ɗakin Halisa ya nufa ya tarar da ita tana sallah. Sai bayan da ta idar sannan ya ce, "Ashe bayan na fita komawa kika kika kwanta? Wai me yasa kike wasa da sallah ne?" Ya kalli agogon hannunsa yana kallon ta, babu fara'a a fuskarsa ya ce, "Dubi lokaci 7 da kusan rabi kina kwance ba ki yi sallah ba. Bayan kuma kin san da cewar yara za su je makaranta." Cikin ƙosawa da maganarsa ta ce, "Bayan na san yara za su je makaranta, to me zan yi musu?"
Sadiqa ta iya komai, idan ma ita Naja'atun ba za ta yi ba, ai Sadiqar sai ta dafa musu abin da za su ci da wanda za su tafi da shi, tunda ka san ni ba lafiya ce da ni ba. Ya ce duk da haka me zai hana ki ƙoƙartawa ki shiga kicin ɗin ki yi wani abin? Shiru ta yi masa domin ita ba za ta dinga katsewa kanta bacci ba, ta tashi tana yi wa hidimar, tana wani hidimar yara. Ta ce tunda da ke da Naja'atun duk kun zama 'yan kanku, zan sa a kawo min mai aiki wacce za ta dinga kulawa da yarana. Ke kina ganin ƙashin kulawa da su tunda ba ke kika haife su ba. Ita kuma tana fama da ƙuruciya da rashin hankali. Ok, ku ci gaba da abin da kuke, zan ɗauki mataki. Yana ƙare maganarsa ya fita daga ɗakin. Kicin ɗin ya nufa, Allah sarki, sai ya shiga taimakawa Sadiqar. Cikin tausayin da ta ce, Abba ka je ka huta, zan iya komai. Girgiza mata kai kurum yayi ya ci gaba da fere dankali yana sawa a ruwa. Hawaye ta goge ta ce, don Allah Abba ka je ka huta. Wallahi zan iya, ka bari. Ta faɗa tana karɓar wuƙar hannunsa. Da sauri ta zuba indomi ɗin ta ci gaba da fere dankali, yana tsaye yana kallon ta. Tausayi yaran suke bashi, baki ɗaya ba su san wani abu damuwa ba. A lokacin da mahaifiyarsu take raye, babu abin da ta gaza musu, tana sauke haƙƙinsu da ke kanta ta kowane ɓangare. Babu shakka Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Naja'atu ce ta fito falon ta samu Mufida da Musaddiq a zaune a kan kujera. Wurin cin abincin ta kalla ta ga babu komai a kai. Ta ce, ke Mufida, ba ku yi break ba ne? Mufida ta ce, i momi na ba ta da lafiya, shine abban ya ce yaya Saddiqa ta dafa mana indomi. Sai ta ji tausayin yaran ya kama ta, da sauri ta nufi kicin ɗin. Turus dai ganinsa tsaye a jikin durowar kicin suna magana da Saddiqa wacce take aikin soya dankali. Kanta a ƙasa ta shiga kicin ɗin sosai. Shi kuma ganin ta shigo kicin ɗin ya sa ya fita ba tare da ya ce komai ba. A gurguje suka gama haɗa abin karyawa. Saddiqa ta shirya musu dining ɗin suka zauna suna karyawa. Halisa ta fito daga ɗakin da ko kunya babu. Ta zauna gurin cin abincin. Ita kuwa Naja'atu barin gurin ta yi cike da takaicin abin da Halisan ke yi a gidan. Salim ne ya shigo wanda ya yi daidai da fitowar Abba Abbas ɗin daga ɗaki. Musabaha suka yi da juna, Salim kamar wani mutumin kirki. Sai sunkuyar da kansa yake yana tsokanar Musaddiq. Abba Abbas ya zauna kan kujera yana kallon sa. Ya ce idan ka kai su school ɗin ka wuce kasuwa kawai, sai misalin 12 sai ka zo ka ɗauke ni. Ya ce kawu ina fata dai lafiya. Ya ce lafiya lau, zan ɗan huta a gida ne kafin lokacin. Salim ya lura kawun nasa kamar yana da damuwa. Farin ciki ne ya cika masa zuciya, yana addu'a Allah ya sa hoton jiya ya gani. Ya ɗaga masa hankali. Hanyar fita ya nufa yana karkaɗe key ɗin mota, yaran suka bi bayansa cikin sauri. Halisa tana gama break ɗin miƙewa ta yi ta dawo kusa da shi ta zauna haɗi da ɗaura kanta a kafaɗarsa. Ta ce na fahimci tun jiya kake cikin damuwa. Ka yi haƙuri don Allah, ni dai duk abubuwan nan da suke faruwa ba a son raina ba ne. Dan da ina da lafiya da babu abin da ba zan yi ba. Kuma magungunan da na sha ne suka kashe min jiki, shi yasa ban tashi da wuri ba. Amma insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Wannan maganganun na Halisa sun wanke masa zuciya, sai ya daina ganin laifinta. Gabaki ɗaya ya ɗauki laifin ya ɗora shi kan Naja'atu. Halisa shigewa jikinsa ta ci gaba da yi tana ɗan matsa masa gaɓoɓin jikinsa, lokaci guda jikinsa ya mutu. Kasala ta saukar masa sai kawai gyara zamansa kan kujerar. Hakan ya ba ta damar hawa jikinsa sosai tana ci gaba da matsa masa jiki. Jallabiyarsa take ƙoƙarin cire masa. Daidai lokacin da Naja'atu ta fito daga ɗakin, ganin abin da ke faruwa ya sa gabanta ya faɗi. Gabaki ɗaya ma su ba su san ta fito ba. Don Halisa ta samu nasarar cire masa jallabiyarsa. Shi kuma ya rungume ta ƙam yana sunsunar jikinta. Ji ta ƙafafunta na rawa, da sauri ta juya domin komawa ɗakin. Hawaye na nema ya zubo mata. Abba da Halisa shafe-shafen suke yi a falon kafin su nufi ɗaki domin biya wa kansu buƙata. Zama dai ta sabga tagumi, daga zarar ta tuno lokacin da yake sumbatar wuyan Halisa sai gabanta ya faɗi. Tsikar jikinta duk ta tashi. Zazzafar soyayyar da yake mata ta dinga dawo mata a ƙwaƙwalwarta. Wani irin kishin Halisa ya cika mata zuciya. Miƙewa ta yi ta shiga zagaye ɗaki, so take ta fita amma tana jin tsoron kada ta fita ta je ta ga abin da zai tarwatsa mata zuciya. Hawaye ta dinga sharcewa tana kai kawo a ɗakin. Yanke shawarar fita ta yi ta tarwatsa su kawai ta ga ba sa falon sai jallabiyarsa da ɗan kwalin las ɗin Halisa.
Tsaye ta yi kan doguwar kujerar da suka tashi ta dinga kallon kujerar kamar su take kallo. A fusace ta ɗauki jallabiyar tasa da ɗan kwalin Halisan ta watsa su bakin ƙofar ɗakinsu. Zama ta rufe fuskarta da hannayenta ta shiga rera kuka. Zuciyarta na wani irin bugawa. Yanzu me suke yi a ɗaki? Ta buɗe fuskarta da sauri tana kallon ƙofar ɗakin nasa. Ta ji kamar ta je ta ɓalle ƙofar. Hanci ta shaƙa a fusace ta miƙe ta nufi ɗakin su Saddiƙa. Rubda ciki ta kwanta kan gadon Musaddiq ta dinga kuka tana dukan fulo. Ta jima cikin wannan yanayin kafin ta sake miƙewa ta fita falon. Ikon Allah, har yanzu suna ciki ba su fito ba. Agogon da ke kafe a bangon falon ta kalla ta ga kusan 10 da wani abun, sun yi awa 1.5 da shiga ciki. Cikin kyarmar jiki ta nemi guri ta zauna tana fuskantar ƙofar ɗakin da suke ciki. Halisa tana can, maganin 'yar Sa'adu na aiki. Eh, lallai babu shakka maganin ya ci kuɗinsa. Dan gabaki ɗaya Abba Abbas ya rikice, sai faman abu yake yi kamar babu gobe. Yi yake yi tamkar zai farke ta. Amma ya kasa haƙura. Halisa tun tana taimaka masa har ta daina don ta galabaita sosai. Ba ta taɓa tsammanin maganin aikinsa ya kai haka ba. Amma saboda ta jisguna wa Naja'atu ta ƙi saduda ta ƙwaci kanta bashi take sai ka ce jaka. Naja'atu tana zaune tsuru a falo, motsi kaɗan ta kalli agogo. 11 ta yi, ga 12 ta kawo kai. Babu labarin masu gidan. Cikin karaya da sarewa ta miƙe tana rangaji za ta nufi ɗaki. Yaya Ramlatu ta rangaɗa salama a falon, da sauri ta tsaya tana kallon ta. Yaya Ramlatu ganin yarinyar a firgice ya sa ta daka mata tsawa ta ce, "Ke me kike tsaye kina kallo na sai ka ce baki san ni ba?" Ji ta yi hawaye yana so su zubo mata sai dai ta daure. Bata bari sun zubo ba, cikin rawar baki ta ce, "Yaya, sannu da zuwa, ga guri zauna." Yaya Ramlatu ta ce, "Da ke ce kike nuna min gurin zama, ka ci yarinya da iya yi." Ta ja wani tsaki ta ce, "Ina matar gidan take?" Ta faɗa tana rarraba idanunta a falon. Cikin ƙoƙarin danne damuwarta ta ce, "Tana ɗaki." Yaya Ramlatu ta miƙe ta nufi ɗakin Halisan tana surutai. Tsaye dai tana jiran fitowar Yaya Ramlatun. Ta fito ranta a ɓace ta ce, "Kin ce tana ɗaki, to ya na duba ban ganta ba. Ashe na zama abokiyar wasan ki?" Girgiza kanta ta ce, "A'a, ki yi haƙuri, maybe to tana ɗakin Abba." Ramlatu ta ce, "Mijin naku bai fita ba ne?" Da sauri ta ce, "Ya fita tun safe." Tsaki Ramlatu ta ja ta nufi ɗakin Abba Abbas ɗin kawai ta shiga bugawa da ƙarfi tana kiran sunan Halisa. A firgice Halisa ta shiga tura shi tana faɗin, "Abban Mufida." Muryar Yaya Ramlatu take ji a gidan fa. Abba Abbas ko sauraron ta bai yi ba, ya ci gaba da abin da yake. Sam Ramlatu bata isa ta hana shi ya ji daɗinsa ba, ita kuwa Halisa kuka wiwi ta shiga yi don ta riga da ta gama galabaita. Duk gabanta ya tsatsage sai zugi yake mata. Inda take da shi bai taɓa yi mata irin wannan ba. Yaya Ramlatu ta dinga buga ƙofa tana surutai da kiran sunan Halisa. Ganin ba a yi magana ba ya sa ta jiyo kan Naja'atu da ke tsaye kawai ta gaura mata mari a fusace. Ta ce, "Ashe dama ba ki da mutunci? Kawai kin sa ni ina ta buga ƙofa bayan ba kowa a ɗakin." Naja'atu tana hawaye ta ce, "Wallahi suna ciki, kin ga rigar Abba da ɗan kwalin Anty Halisan ma." Ta faɗa tana nuna mata kayan da ke yashi a bakin ƙofar ɗakin. Yaya Ramlatu ta shiga bin kayan da kallo sai kuma ta saki murmushin mugunta. Ta je ta nemi kujera ta zauna ta zuge jakarta ta ɗauko goro tana ci. Ganin Naja'atun ta ƙi barin ƙofar ɗakin ya sa ta buga mata tsawa da faɗin, "Don ubanki tsayuwar me kike musu a ƙofar ɗaki? Munafuka kawai, ashe kin san abin da suke yi shine kika sa ni ina buga musu ƙofa." Cikin ƙoƙarin son ta san abin da suke yi ɗin ta ce, "Ni ban san me suke yi ba, kawai dai sun shiga ɗaki tun safe shine ni ma hankali na ya tashi." Yaya Ramlatu ta ce, "To sunna suke rayawa, don haka sai ki kwantar da hankalinki, za su fito idan sun gama." Naja'at za ta yi magana sai ga Halisa ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito. A firgice sai wata iriyar tafiya take tana ciza leɓunanta. A firgice Yaya Ramlatun ta miƙe ta iske inda take tana tambayar ta menene. Halisa hawaye suka wanke mata fuska ta riƙe hannun Yaya Ramlatu ta ce, "Mu je ɗaki yaya, al'amarin ya fi ƙarfina." Cikin tashin hankali Yaya Ramlatu ta riƙe hannunta suka nufi ɗakinta. Halisa sai cire ƙafa take da ƙyar tana tafiya a hankali a hankali. Yaya Ramlatu sai rirriƙe ta take. Naja'atu ta ji daɗi ganin Halisa cikin halin ciwo. A fili ta ce, "Allah shi ƙara, alhakina ne ya kama ki." Murmushi ta yi ta bar gurin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.